آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله، وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير.
Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ci gaba da darasinmu mai albarka ta wannan kafar da muka saba saduwa da ku, Wisal Hausa TV. A karatunmu na baya muna bayani ne kan imani da Allah, rukunin farko daga cikin rukunin imani guda shida, rukunin da ya fi muhimmanci wadda ya zama wajibi kowa ya tsaya ya fahimci me ake nufi da imani da Allah, haka kuma sauran rukunai guda biyar ɗin bayansa. Mun ce a karatuttukanmu na baya, ba za ka zama mai imani da Allah ba sai ka yi imani da martabobi guda huɗu. Martaban farko, samuwar Allah, mun yi gamsasshen bayani a kanta. Martaba ta biyu, rububiyar Allah akan halittunsa gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala shi ne mahaliccinsu, shi ya mallake su, shi ke juya lamuransu. Sa'an nan muna cikin kaso na uku, cewa sai ka yi imani Allah subhanahu wa ta'ala yana da wasu sifofi maɗaukaka, yana kuma da sunaye wadda ya sanya wa kansa su, ya kuma sanu a wajen bayansa da waɗannan sunayen, tunda shi gaibu ne, an san shi ne da sunayensa da sifofinsa da ayyukansa. Sai kuma mun je kiyama mu ga Ubangijinmu insha Allah, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa innakum lan tarau rabbakum hatta tamutu, lallai ku ba za ku ga Ubangijinku ba har sai kun mutu. Muna fatan Allah ya sanya mu daga cikin bayin da za su ga Allah subhanahu wa ta'ala da fusakansu, fuskokinsu. Wujuhu yawma idhin nadira ila rabbiha nadira. A wannan yinin wasu fuskoki suna cikin nadara, annashuwa, fara'a, daɗi, ni'ima, saboda yin dubi da za su yi ya zuwa ga Ubangijinsu. Ya Allah, ka sanya mu cikin waɗannan bayin. To Allah subhanahu wa ta'ala, duk da cewa ba a gan shi ba, amma ya saukar mana da sifofinsa a cikin Alƙur'ani, wadda da su ne ta'arrafa ila ibadihi, bayansa suka san shi. Ya mana kuma bayanin ayyukansa, wadda da ayyukansa ka san shi. Allah ya ce mana shi ya halicci sammai da ƙasa, shi ya mallaki sammai da ƙasa, shi yake jujjuya lamarin sammai da ƙasai da abin da ke ciki. Kaga ayyukansa ne waɗannan, kuma da wannan kasan Allah ɗin subhanahu wa ta'ala. Haka kuma sunayensa da sifofinsa, ai shine mai sifa kaza ɗin nan, mai sifa kaza, mai ji, mai gani, mai ilimi, mai sifofi da yawa. Haka kuma ya gaya mana sunayensa. Haka kuma ya kore wasu sifofin da ba su dace da shi ba, wadda a cikinsu akwai naƙasa ko aibantawa. Ce shi ba kurma ba ne, inna rabbakum laysa bi asamma wala ghaiba. Sannan shi ba a'awar ba ne, shi baya jahiltan abubuwa, ya san komi. Shi ba mai mantuwa ba ne, shi ba mai barci ba ne, shi ba wanda ya riƙi mata ko ɗa ba ne. Duk waɗannan abubuwan na ƙasa ne ga Allah subhanahu wa ta'ala in aka siffanta shi da su. Shi yasa ya kore wa kansa, kuma manzonsa sallallahu alaihi wasallam shi ma ya kore irin waɗannan sifofi ɗin wa Allah subhanahu wa ta'ala. Haka daga cikin su Allah baya barci, baya gyangyaɗi, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kaga da sifofinsa dai da sunayensa ta'arrafa ila ibadihi, bayansa suka san shi. Haka kuma ayyukansa.
Ci gaba da bayani kan wannan gabar, zai yi kyau in karanta mana maganan wani malami a cikin littafinsa Al-Aqidatul Wasitiyya, yana cewa: wa min al-imani billahi al-imanu bima wasafa bihi nafsahu fi kitabihi wa bima wasafahu bihi rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wa sallam min ghairi tahrifin wala ta'tilin wa min ghairi takyifin wala tamthil, بل يؤمنون بأن الله سبحانه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، فلا ينفون عنه ما وصف به نفسه، ولا يحرفون الكلم عن مواضعه، ولا يلحدون في أسماء الله وآياته، ولا يكيفون ولا يمثلون صفاته بصفات خلقه، لأنه سبحانه لا سمي له ولا كفء له ولا ند له ولا يقاس بخلقه سبحانه وتعالى، فإنه سبحانه أعلم بنفسه وبغيره، وأصدق قيلا وأحسن حديثا من خلقه. ثم رسله صادقون مصدوقون بخلاف الذين يقولون عليه ما لا يعلمون. ولهذا قال سبحانه وتعالى: سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فسبح نفسه عما وصفه به المخالفون للرسل، وسلم على المرسلين لسلامة ما قالوه من النقص والعيب، وهو سبحانه قد جمع فيما وصف وسمى به نفسه بين النفي والإثبات. فلا عدول لأهل السنة والجماعة أما جاء به المرسلون، فإنه الصراط المستقيم، صراط الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين. وقد دخل في هذه الجملة ما وصف به نفسه في سورة الإخلاص إلى آخر كلامه الجيد رحمه الله. Wannan malamin, Allah saka masa da alkhairi, yana bayani kan martaba ta uku da muke magana a kanta, imani da siffofin Allah da sunayensa. Yake cewa yana daga cikin imani da Allah ka yi imani, ka gamsu, ka gaskata, kar ka yi shakka da duk wani abin da Allah ya siffanta kansa da shi a cikin littafinsa. Cikin Alkur'ani Allah ya siffanta kansa da wasu sifofi, to ka siffanta Allah da waɗannan sifofin. Wa bima wasafahu bihi rasuluhu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, ka gamsu, ka yi imani da dukkan sifar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta Ubangijinsa da su. Sifofi da yawa sun zo cikin hadisai. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Allah, manzon Allah sallallahu ya siffanta Allah a nan bit-tayyib. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal. Allah, manzonsa sallallahu alaihi wasallam ya siffanta shi a nan, huwa ya siffanta shi a nan da cewa shi mai kyau ne kuma yana son abu mai kyau. Da dai sifofi da dama da suka zo a harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma sunayen da suka zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ka tabbatar da su wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ka tabbatar da su min ghairi tahrifin, ba tare da ka jirkita lafazin ko ka jirkita ma'anan ba. Yanzu wanda zai siffanta Allah, maimakon ya siffanta shi da istiwa da ya siffanta kansa da shi cikin ayoyi kusan bakwai cikin Alkur'ani, sai ya ce a'a, ma'anan istaula ne. Kaga ya jirkita lafazin. Istawa Allah ya ce, sai ka ce istawa. Me ma'anansa? Irin ma'anan da muke fahimta a harshen Larabci, istiwa'an yaliqu bi jalalillah, wanda ya dace da matsayin Allah da girmansa da ɗaukakansa, ya daidaita a saman al'arshi. Ba tare da ka kamanta irin wani istiwa'in da istiwa'in sarakuna akan gadonsu na mulki ba. Al'arsh gado ne na mulki na Allah subhanahu wa ta'ala. To ya ce mana istawa alal arsh, sai ka tabbatar masa da wannan sifa. Yaya istiwa'in yake? Sai ka ce baka sani ba. Kamar yadda aka tambayi Imam Malik, al-istiwa'u ma'lum, kalma ce ta Larabci sananniya, amma wal kaif, ta yaya daidaita saman al'arshin, ban sani ba, saboda bai gaya mana ba. Kuma shi gaibu ne, siffofinsa da yadda ya siffanta da siffofin nasa shi ma gaibu ne.
Wasu'alu anhu bid'a, ka zo kana tambayan kaifiyar istiwa'in nasa biɗa ne. Wal imanu bihi wajib. Imam Malik fa yake faɗan wannan. Imani kuma cewa ya istiwa'in wajibi ne saboda ayoyi sun tabbatar da wannan. Ar-rahmanu 'ala al-arshi istawa, lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa ma bainahuma wa ma tahta ath-thara. Kar ka yi tahrifin abin ka ce istawa din istawla ne, ka jirkita lafazin kuma ma'anan dole ya jirkita, ka jirkita kuma ayoyin Allah subhanahu wa ta'ala. Wala ta'tilin, haka kuma kada ka wofantar da Allah ka kore masa nafi, ta'til wala nafi, kar ka kore masa abin da ya tabbatar wa kansa cewa ya sifanta da shi. In ya ce na sifanta da kaza, ka tabbatar da wannan. In ya kore wa kansa wani abu, ka kore masa wannan abin, kar ka tabbatar. Wa min ghairi takyifin, kuma kada ka faɗi kaifiya. In ka ce Allah mai ji ne, Allah mai gani ne, Allah mai iko ne akan komi, Allah mai ilimi ne akan komi, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar mana da wannan sifar tasa cikin wasu ayoyinsa. Allahu alladhi khalaqa sab'a samawatin wa min al-ardi mithlahunna yatanazzalu al-amru bainahunna lita'lamu anna Allah ala kulli shay'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma. Kaga sifofi biyu, iliminsa ya game komi, ahata bi kulli shay'in ilma. Sa'annan kudurarsa, anna Allah ala kulli shay'in qadir, yana da iko kan komi. Sai ka tabbatar masa da wannan sifar, ka tabbatar masa da wannan sifar. Idan Ubangiji ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzilu rabbuna hina yabqa thuluthul layl al-akhir ila sama'i dunya fa yaqul hal min mustaghfirin fa aghfir lah, hal min da'in fa ujiba. Ubangijinmu yakan sauka zuwa ga sama ta duniya in dare ya raba kashi uku, biyu na farko suka wuce, saura kashi na uku na ƙarshe. A lokacin zai ce wane ne ke da wata buƙata biya masa, wane ne mai neman gafara an gafarta masa. To ka tabbatar da cewa yanzilu yana saukowa, saukowa da ya dace da shi. Yaya kaifiyar nuzulin take? Wala takyif, bai gaya mana kaifiya ba. Yaya yanayin, bai faɗi yanayi ba. Wal kaifu majhul, mun jahilci kaifiya. Abin yana da kaifiya amma bai sanar da mu ba, ta yaya za mu sani? To gaibu ne shi. Idan mutum ya ce maka yaya kaifiyar sifar Allah take, sifar Allah ta nuzuli ko istiwa'i alal arsh ko kaza ko kaza, ya kira wasu sifofi, ko ya ce ya sifan hannun Allah, yadullahi fawqa aydihim, ko fiskan Allah, Allah ya tabbatar mana cewa yana da fiska. Illa ibtigha'a wajhi rabbihil a'la, illa ibtigha'a wajhi rabbih, fiskan ubangijinsa maɗaukaki. Wa qalat al yahud yadullahi maghlula ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu bal yadahu mabsutatan. Hannayensa guda biyu mabsutatan yunfiqu kayfa ya sifar hannun Allah take? Sai ka ce masa yaya zatin Allah take? Amsa daga ƙarshe bai san zatin Allah ba, bai san yadda zatin Allah yake ba. Don haka kai ma baka san yadda sifan Allah take ba, bai faɗa mana yadda sifan take ba. Sai a takaita a nan, kar a wuce Ƙur'ani da sunna, kar a wuce Ƙur'ani da sunna. To dai la takyif, ba za ka faɗi kaifiya ba. Shi yasa Imam Malik yake cewa wal kaifu majhul, mun jahilta, akwai kaifiyar amma ba mu sani ba tunda bai sanar da mu ba. Wala tamthil, haka kuma ba za ka kamanta shi da halittunsa cikin siffantuwa da waɗannan siffofin ba, saboda Allah ya ce laisa kamithlihi shay, laisa kamithlihi, ya kore misliya din, babu wani da ke kama da Allah cikin siffofinsa. Bal yadda lamarin yake, yu'minuna bi anna Allah subhanahu laysa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Kaga an tabbatar da sam'u da basaru, sai kuma aka kore, an tabbatar da ji da gani, aka kore wa Allah kuma kamanceceniyan halittansa da shi cikin wannan ji da gani din. Mutanen kirki la yanfuna anhu ma wasafa bihi nafsahu. Idan ya siffanta kansa da sifa ba za ka kore ba, sai ka tabbatar da ita. Wala yuharrifuna al-kalima an mawadhi'ihi, ba sa tahrifi, jirkita kalmar daga gurbin da Allah ajiye ta. Ga aya ga hadisi ta tabbatar da wannan, ba za ka jirkita lafazin ko ka jirkita ma'anan ba. Wala yulhiduna fi asma'illahi wa ayatihi, ba sa yin ilhadi, jirkitawa da karkatawa, karkatar da sunayen Allah, haka kuma ayoyin Allah. Allah ya yi Tanadin narkon azaba ga wanda yake yin ilhadi cikin sunayensa. Yake cewa walillahi al-asma'ul husna fad'uhu biha. Allah yana da sunaye masu kyau, ku roƙe shi da sunayensa. Sai ka ce ya sami'u, ya alimu, ya hayyu, ya qayyumu, ya dhal jalali wal ikram, ya wahhabu, ya latifu, ya rahimu, ya afu, ya ghafur, ighfir li wa'fu anni waltuf bi, da sauransu. Ka kira sunayensa, ka roƙe shi da su. Ya Allah, ka tausasa min, kai ne mai tausasawa. Allahu latifun bi ibadi. Ya Allah, kai ne afu, innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kai me? Ka kira shi da sunayensa da sifofinsa, ka roƙe shi da su, ka roƙe shi da sunayensa. Bi'izzatik as'aluka bi'izzatik wa wajhika al-karim aljanna. Ina roƙonka aljanna ya Allah. Kar mutum ya yi ilhadi, ya karkatar da abin. Allah ya faɗi narko ga wanda suka yi haka, ya ce wa dharul ladhina yulhiduna fi asma'i, ku ƙyale su, sayujzauna ma kanu ya'malun, za a musu sakayya kan abin da suka kasance suke aikatawa. Haka kuma su mutane na kirki ba sa yin ilhadi cikin ayoyin Allah, domin ilhadi cikin sunayen Allah yana hukunta a yi ilhadi cikin ayoyin Allah a shar'iyya. Innal ladhina yulhiduna fi ayatina la yakhfawna alaina. Duk wanda suke yin ilhadi, suke jirkita ayoyin Allah, ba sa buya wa Allah, zai kama su. Afa man yulqa fin nari, yanzu wanda zai yi wannan a kama shi a jefa shi a wuta, khairun, shi yafi alheri, amman ya'ti aminan yawmal qiyama i'malu ma shi'tum. Ko wanda zai zo amincacce ranar tashin kiyama, ku aikata abin da kuke so. Don haka su mutanen kirki la yuhiduna fi asma'illahi wa ayatihi wa la yukayyifun, ba sa faɗan kaifiya su ce ai ga yanayin da Allah yake sauka ɗin, ko da ya ce zai sauka a cikin dare, su faɗi yanayi. Tunda bai faɗi yanayin saukan ba, sai ka tsaya, ba ka faɗa ba, baka sani ba. Haka kuma la yumathilun, ba sa cewa sifar Allah ta hannunsa da ya faɗa irin hannun halitta ne. Abadan, ba irin ta halitta ba ce. An tambayi Imamu Ahmad menene tashbihi ko tamthil, sai yake cewa tashbihi ko mushabbiha ko mumathila su ne wanda suke cewa yadun ka yadi, sam'un ka sam'i, wai jin Allah shine kaman jinsa shi wancan mutumin mai tamthili din kenan, ko jin halittu. Wannan kuskure ne. Jin halittu ya dace da su da na kasan su, jin Allah ya dace da ɗaukakansa da girmansa subhanahu wa ta'ala. Subhanahu wa ta'ala. Mutanen kirki la yumathilun, saboda Allah ya ce laisa kamithlihi shay. Wala yumathiluna sifatihi bi sifati khalqihi li'annahu la samiyya lahu, Allah ba shi da wadda ke kama da shi sami, hal ta'lamu lahu samiyyan, Allah ba shi da wadda ke kama da shi, wala kufa lahu, ba shi da tsara wadda ke daidai da shi, nazir, tsaransa a ce wani ai kufi'insa ne, daidai suke, balle ka ce ai kaga tsaran don haka Allah shi ma kamar wannan tsaran yake, ba shi da wannan. Wala nidda lahu, ba shi da kishiya wanda ke kishiyantarsa. Wala yuqasu bi khalqihi subhanahu wa ta'ala, sa'annan ba a kiyasinsa da halittansa. Shi mai halitta ne, su kuma halittu. Ko da su halittan a tsakaninsu, in ka ce hannun ƙofa da hannun sani, hannun giwa da hannun mutum da hannun kiyashi, halittu ne suka bambanta. Kafan alade, kafan mutum, kafan saniya, kafan kiyashi, abu ne da ya bambanta. To ya za a zo kuma ka ce sifofin nan da Allah ya ambata nasabta su wa kansa sun yi kama da na halitta? La yuqasu bi khalqihi subhanahu wa ta'ala fa innahu subhanahu a'lamu bi nafsihi wa bi ghairihi. Za mu dan dakata. Kamar yadda na ambata, Allah subhanahu wa ta'ala gaibu ne. Tunda ko gaibu ne, ba za ka san shi ba sai da abin da ya sanar da kai kansa da shi, ayoyi da hadisai, ta hanyar ambato sifofinsa da kuma ayyukansa. In ya faɗa sai ka gaskata shi, saboda fa innahu a'lamu bi nafsihi, shi ya san kansa. Kai baka san shi ba, baka gan shi ba, kuma ko ka gan shi a kiyama ba za ka yi ihata da shi ba, ka gan shi gaba ɗaya, la tudrikuhu al-absar, ba iya ihata a ga Allah gaba ɗaya ba. Za mu gan shi insha Allah a kiyama, amma ba za mu iya ganin sa gaba ɗaya ba, kuma za mu ji daɗi da ganin sa ɗin. As'aluka ladhatan nazar Ila wajhikal karim. Ya Allah, ina roƙonka jin daɗin ganin fiskanka mai karamci. Jin daɗin da ake samu in an ga Allah subhanahu wa ta'ala ya fi jin daɗin da ake samu in an ci duk abin da aka ci aljanna, ko an sha duk abin da aka sha aljanna, ko an biya buƙata da mata da Allah ya tanada a gidan aljanna. Nas'aluka ya Allah ladhatan nazari ila wajhikal karim wa shauqa ila liqa'ik fi ghairi darra mudirra wala fitnatin mudilla. Allah subhanahu wa ta'ala a'lamu bi nafsihi, shi yafi kowa sanin kansa, kuma shine a'lamu bi ghairihi, yafi kowa sanin komi, saboda duk wani abu in ba kansa ba halittansa ne, to shi yafi sanin, yafi bawa sanin kansa. Yanzu ni na san kaina, amma Allah ya fi ni sanin kaina. Allah shi yafi kowa sanin kansa, yafi kuma sanin, yafi kowa sanin waninsa wadda ba Allah ɗin ba. To shikenan, idan ya ba da labari akan kansa sai ka gaskata shi. Haka kuma manzanninsa da suka zo suke bayani akan Allah subhanahu wa ta'ala, su kuma sun fi kowa gaskiyan zance, sun fi kowa gaskiyan zance, zancensu na gaskiya ne, sai ka gaskata su kan abin da suka ba da labari. Allah subhanahu wa ta'ala ya fi kowa sanin kansa, ya fi kowa sanin waninsa. Wa asdaqu qilan, ya fi kowa gaskiyan zance. Wa ahsanu hadithan, maganansa ya fi maganan kowa kyau, min khalqihi, fiye da halittunsa. Shikenan, tunda yana da waɗannan sifofin, shi ya fi ilimi, shi ya fi gaskiyan zance, shi ya fi kyan zance, yadda ya faɗa ɗin, ya faɗi kan, ya siffanta kansa da waɗannan siffofin, haka abin ya fi kyau, haka abin ya fi zama gaskiya, haka abin yake. Kai abin da ake nema a wajenka shine ka gaskata, ka yi imani, ka gamsu. Thumma rusuluhu sadiquna, sa'an nan manzanninsa da suka zo suke faɗan siffofin ubangijinsu masu gaskiya ne. Haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa sadiqul masduq. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mai gaskiya ne, abun gaskatawa. Masduqun, dukkansu muminai suna gaskata su, sannan Allah yana gaskata su kan abin da suka faɗa a kansa ko kuma na shari'ar da suka zo da shi. Su abun a gaskata su ne saboda da gaskiyan sun zo da gaskiya. Wallazi ja'a bis-sidqi wa saddaqa bihi ulaika humul muttaqun. Don haka sai a ɗauki maganan Allah akan Allah, a ɗauki maganan manzannin Allah akan Allah. Wadda kuma zai zo yana ta maganganu akan Allah ba aya ba hadisi, sai a watsar da maganarsa. Bi khilafin ladhina yaquluna alaihi ma la ya'lamun, sabanin wadda suke magana akan Allah ba da ilimi ba, ba aya ba hadisi. Duk abin da na faɗa kun ji na kawo aya, na kawo hadisi, shikenan ka ɗauki aya, ka ɗauki hadisin, saboda Allah shi ya fi sanin kansa, kuma Allah maganarsa gaskiya ne, Allah maganarsa ya fi kyau. Haka manzanninsa masu gaskiya ne, abun gaskatawa. Su suka zo da waɗannan siffofin, suka tabbatar wa Allah sunayensa, sai mu tabbatar masa da su kamar yadda manzanninsa suka tabbatar masa da su. Shi yasa Allah ya yi magana kan manzanninsa da mutanen kirki wanda suke siffanta shi da me abin da ya siffanta kansa da shi. Ya yi magana kuma kan waɗanda suke siffanta Allah da abin da bai dace da shi ba, suke siffanta shi da jahilci, suke siffanta shi da ba da ilimi ba, wato da ka kawai molonka. Sai ya yaba wa waɗannan manzanni da kuma muminai, ya kuma zargi waɗannan, yake cewa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Ubangijinka ma'abucin rabbul izza, sahibul izza, ma'abucin buwaya, yana daga cikin sifofin Allah al'izza, ma'abucin wannan sifa ɗin, maɗaukaki, mabuwayi. Ubangijinka ya tsarkaka, Ubangijinka ma'abucin buwaya ya tsarkaka ga barin abin da su waɗancan wadda suka jahilci Allah suke siffanta shi da shi. Mu ɗauka mushrikan Larabawa da suke siffanta Allah da ɗa, suke siffanta Allah da ɗa, ko su ce mala'iku ‘ya'yan Allah ne, ko kuma Nasara da suke siffanta Allah da ɗa, suka ce Annabi Isa ɗansa ne. Wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah, wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Kirista suka ce, Nasara suka ce wa Annabi Isa ɗan Allah ne. Haka su ma Yahudawa suka ce Uzairu ɗan Allah ne. Allah subhanahu wa ta'ala ya karyata su. Qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn dhalika qawluhum bi afwahihim. Maganan su ne da harshen su, ba aya ba hadisi.
Yudahi'una qawla alladhina kafaru min qabl, wanda ya kama da maganganun kafirai kafin su. Qatalahum Allah, Allah ya tsina musu, annabi ufaku. اتخذوا أحبارهم ورهبانهم أربابا من دون الله والمسيح ابن مريم وما أمروا إلا ليعبدوا إلها واحدا لا إله إلا هو سبحانه أما يشركون. Sun yi wannan. To sai aka samu wasu kuma banda Yahudu da Nasara da mushrikai suna tabbatar wa Allah irin wanda ake kiransu Jahamiya da Mu'tazila da sauran dai waɗannan ƙungiyoyin da suka sabawa tafiya ta daidai da karantarwar Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna siffanta Allah ba da aya ba da hadisi ba. Su ce to Allah subhanahu wata'ala a cikin wannan ayan shine yake kore wa kansa abin da su waɗancan jahilan suka siffanta Allah da shi, cewa tsarki ya tabbata ga Ubangijinka ga barin abin da suke siffanta shi da shi. Sa'an nan sai kuma Allah ya ba wa manzanni, ya ce wa salamun alal mursali, su kuma aminci manzanni ya tabbata a kansu. Walhamdulillahi rabbil alamin. Don me yasa yayi yabo waɗannan? Fasabbaha nafsahu amma wasafahu bihi al-mukhalifuna lirrusul, wanda suka saba manzanni sun siffanta shi da abin da ba siffansa ba ne, sai tsarkake kansa daga wannan siffar ta wannan su. Wa sallama alal mursalin, waɗannan kuma ya ce amincin Allah ya tabbata a gare su, manzanni kenan, saboda li salamati ma qaluhu mina an-naqs wal aib, abin da suka faɗa dangane da siffan Allah ba aibi ba na ƙasa ciki, sun siffanta shi da abin da ya siffanta kansa da shi. Wa huwa subhanahu qad jama'a fi ma wasafa wa samma bihi nafsahu bayna an-nafi wal ithbat. In ka duba ayoyi da hadisai zaka ga akwai abubuwan da Allah ya kore wa kansa, akwai abubuwan da Allah ya tabbatar. Sai ka tabbatar masa da abin da Allah, ka tabbatar masa da abin da ya tabbatar wa kansa, ka kore masa abin da ya kore wa kansa. Ahlus sunna fala udula li ahli sunna wal jama'a amma ja'a bihi al mursalun, ba sa karkacewa su bar abin da manzanni suka zo da shi. Wanda manzanni suka zo da shi din shi suke faɗa, wanda suka kore wa Allah su kore masa, wanda suka tabbatar su tabbatar masa. Fa innahu Siratul Mustaqim, saboda shine madaidaicin hanya, siratal ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin was siddiqin wa shuhada'i wa salihin, hanyan managartan mutane, annabawa, siddiqai, shahidai, salihai. Wa hasuna ulaika rafiqa. Muna fatan Allah ya kashe mu akan wannan hanyar. A taƙaice, batun imani da cewa Allah yana da sunaye da sifofi maɗaukaka shine martaba ta uku daga cikin martaban imani da Allah. Idan mutum bai imani da wannan martaba ba, sai a ce yana da matsala a imaninsa da Allah. A nan za mu tsaya, sai darasi na gaba insha Allah za mu yi bayani kan martaba ta huɗu daga cikin martaban imani da Allah, wato shine imani da cewa Allah shi kaɗai ya cancanci bautan bayi, wato ɓangaren uluhiyya kenan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.